Su nemi kuɗi. Sai ya ba da umarni ga wani ƙanin shi, na manta da sunan shi, sai a ce a sakan masu kuɗi. Wani rukuni na lauyoyi za su je. Don ba shi ya ɗauki duka lauyoyin ba. Akwai wanda ma aka ba shi, wasu ƙungiyoyi ne daga ƙasar waje suka ɗauke su. To sai kawai suka mai da shi ya zama kamar abin da ake kira ATM. Wallahi haka suka dinga tatsan kuɗi hannun shi. Don daga baya yadda na ji abin ma, na san cewar lallai abin yana iya faruwa haka. To shi
Kwanakin baya an ga babban malamin addinin Musulunci na ƙasa, duk da yana cikin hali na tuhuma ko wanda aka yanke ba hukunci, inda ya nuna kusan kamar bai da sha'awa da ma lauyoyin. Yanzu mutum ya a matsayin shi na ɗan ƙasa zai iya cewa ni zan yi ƙara ta ba sai na sanya lauya ba, ko dole ne sai an sanya lauya?
To, a shari'un sun rabu kashi biyu ne.
To.
Wanda lauya ke ciki, wanda lalle ne sai an sanya lauya, da kuma wanda ba a buƙatan lauya.
Lauya, na.
Eh, kaga kamar case ɗin Abdul Jabbar, da ba sai an sanya lauya ba. Don case ɗin shi an faro ta ne daga Shari'a court. Don haka baya buƙatan wai lallai sai yana da lauya. Ba tilasci. Amma lokacin da aka kai matakin ɗaukaka ƙara, kaga ya je high court.
Ya je high court.
To akwai rubuce-rubuce da kuma wasu roƙo rubutattu da kuma dalilan ɗaukaka ƙara da kuma gabatar da su, wanda watakila shi ba zai iya yi da kanshi ba. Dole sai lauyoyi ne za su yi. To akwai shari'ar da ma in za a faro ta dole sai da lauyoyi.
Ok, tun daga farko.
Eh, kamar in mutum zai yi ƙara a high court. Don shi high court komai a rubuce yake. To rubutaccen ƙara kuma yana zuwa ne kawai daga lauya. Don haka in mutum zai ƙara a high court sai ya ɗauki lauya. Saboda lauya ne zai rubuta ƙaran, ya faɗi yadda sigar ƙaran take, ya rubuta affidavit, ya rubuta deposition, ya rubuta dukkan abubuwan da ya dace ya rubuta, wanda mutumin da ba lauya ba ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Kuma ko ya iya, misali kamar in mutum ya zama ya karanci law, in bai zama lauya a Nigerian Law School ba, kaga yana da ilimin sanin rubutun lauya, amma bai da daman ya yi rubutun.
Saboda
Saboda bai zama lauya ba.
Ok, sai mutum ya je wannan makaranta.
Kuma sai an rantsar da kai a matsayin lauya, sannan ne za ka yi amfani da wannan daman. To kuma kowane lauya a takardar da zai rubuta akwai abin da ake kira seal. Kowane lauya yana da tambarin da ke ɗauke da sunan shi, wanda su kotun koli take bayarwa kowane shekara. Kowane shekara ake ba kowane lauya tambari ɗauke da sunan shi.
Ku kuna biya ne ko kyauta ake baku?
A'a, biya ake bisa ga yawan shekarunka na zama lauya. Kowanne da nashi mataki. 'Yan shekara 1 zuwa shekaru 10 ga kuɗin da za su biya. 'Yan shekaru 10 zuwa 25 ga kuɗin da za su biya. 'Yan shekaru 25 zuwa kaza ga yadda za su Akwai kuma senior advocates na Najeriya, su ma nasu daban ne.
Za su biya. SAN kenan ake ce musu ko?
SAN ba, nasu daban ne. Akwai kuma waɗanda suke aiki a Ministry of Justice, wato waɗanda lauyoyin da suke aiki a ma'aikatun shari'a na gwamnati, su ma nasu daban ne. Kalan nasu ma daban ne da namu. So shari'un sun bambanta. Amma na ɗan san wani abu akan case ɗin Shehu Abdul Jabbar. Ba zai so lauyoyi ba saboda abubuwan da suka faru da shi. Ni na san wani abu a kai. Da aka yi ƙaran shi, sai ya ɗauki lauyoyi da yawa da farko. Ni ma ina ciki. Ina ciki. An sa ni a ciki. Wanda ya wakilce mu wani lauya ne daga Bauchi. So ran da aka je aka gurfanar da Abdul Jabbar, ka san yadda jami'ai suke abubuwansu. An girka 'yan sanda, heavy security, a inda ake kira Ƙofar Kudu, inda kotun take.
Da ƙyar har lauyoyin ma muka shiga ranar. To da aka je sai ranan a Ministry of Justice na jihar Kano, wato ma'aikatar shari'a, tunda ita ke tuhumarsa, gwamnati ke tuhumarsa, amma waɗanda suka shigar da ƙara ma'aikatan shari'a. To sai suka ce za su yi gyara ga takardun da suka shigar. To suna da dama kai tsaye a ba su dama su yi gyara, doka ta yarda da haka. Kuma wanda aka yi ƙara ba abin da zai yi. Ka gane ko? Don dama ce ta doka cewar in mutum yana son ya gyara dalilai ko sigar karan shi, doka ta ba shi dama. To sai dama in aka ɗauki lauyoyi da yawa, lauya ɗaya shi zai ta magana a madadinku. To wani lauya ne ya yi magana a madadinmu. To sai lauyan nan ya dinga jayayya.
Shi na ɓangaren ku?
Eh, wanda yake wakiltar Abdul Jabbar ya dinga jayayya, ya kai kamar minti 45 ko da bakwai yana jayayya akan abin da ya san ba haka yake ba. Ka gane ko? Har alƙalin ya ce a'a, to wace doka ce ta ce su ba su da daman su gyara takardansu? Ba doka. Dokar ma cewa ta yi suna da dama. To me amfanin wannan jayayyar? To ƙarshe dai aka ba su dama su gyara takardansu. Da muka koma ofishin lauyan, akwai ofishin da aka ba mu a Kano, inda za mu riƙa haɗuwa in muka gama daga kotu, inda za mu haɗu, inda za mu rabu. Da muka je sai nake ce mashi, me yasa proceedings ɗin da za a gama a minti 3 ya ja wannan lokacin? Saboda ba dalili a ganina. Wallahi abin amsan da ya bani shi yasa ban ƙara komawa ba.
Shi lauya ɗin?
Eh, amsan da ya bani.
Subhan.
Ya ce wai ai sana'ar mu na lauya, mutane sun fi son su ga an yi wannan jayayyar, saboda ta wannan hanyar jayayya ce ake samun kuɗi. Kuɗi. Kaji yadda ya ce ba. Sai na ce to mu kuɗi muka zo nema ko adalci?
Gaskiya.
Eh, kuɗi muka zo nema ko adalci? Sai na ce ma waɗanda suka ɗauke ni, don mutane da yawa sun ɗaukan mashi lauyoyi. Kamar ni nan garin 'yan Ƙadiriya, Ƙadiriya su suka sa na je na jihar Kaduna.
Na gane.
Sai na zo na ce musu gaskiya ba zan iya komawa ba. Tunda shari'an ba adalci ake so ba, kuɗi ake nema. Ka gane ko? To yadda lauyoyi suka yi ta cutar Abdul Jabbar, abin ba kyau. Wasu yana prison lokacin, daga ranar ma aka kai shi remand. Yana remand, wani rukuni na lauyoyi za su je su same shi su nemi kuɗi. Sai ya ba da umarni ga wani ƙanin shi, na manta da sunan shi, sai a ce a sakan masu kuɗi. Wani rukuni na lauyoyi za su je, don ba shi ya ɗauki duka lauyoyin ba, akwai wanda ma aka ba shi wasu ƙungiyoyi ne daga ƙasar waje suka ɗauke su. To sai kawai suka mai da shi ya zama kamar abin da ake kira ATM. Wallahi haka suka dinga tatsan kuɗi hannun shi. Don daga baya yadda na ji abin ma na san cewar lallai abin yana iya faruwa haka. To shi kuma Abdul Jabbar da aka gurfanar da shi a gaban alƙali, ka san shari'a a mataki irin na Najeriya, ko da kotun shari'a ne, ya bambanta da abin da yake rubuce a littattafan musulunci da kuma yadda ake gabatar da shari'a misali ko a Saudi Arabia inda suke shari'a ko Iran. Procedure ɗinmu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Don mu procedure mu an shigar da procedure Turawa a cikin tsarin tafiyar da shari'a mu, wanda in ka kawo na musulunci ɗin zai yi karo da na Turawa. Kuma abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ta ce shine na Turawan shi ke sama da dukkan abin da ya karo da shi.
Ya hayyu ya qayyum.
Ka gani ko?
Astaghfirullah.
To kaga shi ai bai san waɗannan ba.
Bai sani ba.
To sai wata rana da yake tunanin an cuce shi da yawa, sai ya zo ya kori lauyoyin gaba ɗaya, ya ce shi zai kare kanshi.
Wayyo Allah na.
Maimakon ya tantance daga cikinsu su wane ne za su iya riƙe mashi amana, su wane ne maciya amana. To tun da yana prison ma sai a je a karɓi kuɗi.
'Yan uwan nashi ma suka ga suna ta ba da kuɗi, kuma kuɗin ba a kan wani dalili ba, sai abin ya tada mashi hankali, kuma ya ga shari'arsa ba ta tafiya, kuma ya ga kamar abin da ya kamata a kare shi watakila abubuwa ne da suka yi na dalilin da aka kai shi. So yana ganin kamar zai karanto hujjan shi ne daga takardun littattafan Musulunci.
Wayyo Allah.
Bai san cewar ana amfani ne da wasu littattafai biyu ba. Ɗayan ana ce mishi Penal Code, ka gane ko? Ɗayan kuma ana ce mishi Administration of Criminal Justice Act. To bisa waɗannan takardun ne kawai za ka kare kanka, ba wai ka kawo hadisi Ko a'a, ba haka ba.
ko aya ba.
To lokacin da ya kori lauyoyin, sai ya zama cewar zai kare kanshi ne, amma sai yana jan ayan Qur'ani a gaban alƙali.
Ya hayyu ya
ko hadisai ko kuma littafan wasu malamai waɗanda su ma da alƙalai ne. To waɗannan kuma tasirinsu a irin waɗannan kotunan, duk da sunansu shari'a court ne, takaitacce ne. Wannan ne yasa har aka same shi da laifuka, saboda verdict ɗin alƙalin shine bai kare kanshi ba. Ka gani, bai kare kanshi ba, tunda bai yi amfani da yadda tsarin shari'ar mu take ba, bai kare kanshi ba, duk da cewa a shari'a court. Ka gani ko? Dalili kenan da wannan tafiyan shi prison, yadda ya kamo hanyar prison kenan.
La haula wala quwwata illa
So amma kaga da aka je high court, dole lauyoyi suka shigo, amma ba shi ya ɗauke su ba. Akwai wani lauya a Lagos, ana ce mishi Femi Falana. Sai ya sadaukar da iliminsa, ya sadaukar da sanin shi na doka, ya sadaukar da ofishinsa da dukkan wani kuɗi da ake tsammanin da su za a ɗaukaka ƙara. Sai ya taho Kano, ya ce zai wannan shari'an ma Abdul Jabbar.
Kyauta.
Yanzu shi ke mashi shari'a ɗaukaka ƙaran da aka yi. Ka gani ko? So in mutum zai yi ƙara, akwai ƙarar da dole sai lauya ya shigo, kamar yadda na yi bayani da farko. Akwai wanda kuma mutum zai iya yi da kanshi.
Da kanshi.
Amma abin da ya fi kyau shine mutum ya ɗauki lauya. Don in baka ɗauki lauya ba, akwai abubuwan da kai ba za ka iya yi da kanka ba.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu in kuna shari'a baka da lauya, shi ɗaya ɓangaren da kuke shari'a da shi yana da lauya. In lauya ya rubuto wani takarda na suka, ai kaga ba za ka iya ba da amsa ba. Kuma ko ka ba da amsa da baki, ba za ka iya kiran wata shari'a da aka yi wanda zai zama ita ce misali ko kwatankwaci ko hujja na game da abin da ake ba. Saboda kotun koli ta ce lauyoyi ne kawai suke da dama a doka na su yi citation na waɗannan shari'u. Ka gani ko? So akwai buƙatan in za a yi shari'a dai a ɗauki lauya, amma kamar kotunan ƙasa yadda na nuna, ba lallai ba ne.
Wani abun sha'awa, wani lokaci mun yi tattaunawa da Sheikh Dr. Ahmad Gumi game da lamarin shi Abdul Jabbar ɗin, sai ya kira ya ce ko don hidimar da mahaifinsu ya yi ma ƙasa da Afirka, yana roƙo ga gwamnatin jihar Kano da al'ummar ƙasa a yafe ma Abdul Jabbar. Ba mamaki baka ga wannan hirar ba, amma na san da yawa daga cikin mutane sun gani. Me kake fahimta game da kira irin da mahanga irin ta shi Dr. Ahmad Gumi?
Ka san shari'ar gaba ɗaya bai kamata ma da an yi ta ba. Kwata-kwata bai kamata a yi shari'an ba. Malamanmu suna kuskurewa ma wani al'amari wanda kuma yake ba da mummunan fuska ga yadda addininmu da tsarin tafiyar da addininmu yake. Malamai suna samun saɓanin ra'ayi tsakaninsu tun fil azal, ba wai yau ba ne. Ka gani? Shi yasa ma aka samu mazhabobi da ƙungiyoyi na addinai. Waɗannan ƙungiyoyin kowannensu yana tinkaho ne da Musulunci. Kowanne yana cewa yana gadara ne da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma ra'ayoyi sun bambanta. Waɗannan ra'ayoyin kuma ba a kotu za a sasanta su ba. Ka gane ko? Ba a kotu ba ne. Ka imagine lokacin su Manyan malamanmu, kamar mu ɗauki mazhabobi huɗu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Maliki, Hanafi, Hambali da Shafi misali, da a ce bisa bambance-bambancen da suka samu, da kotuna suka je, da za a samu waɗannan littattafan?
Ba za a samu ba.
Da ba za a samu ba. Amma me suka yi? Sun girmama ra'ayin juna bisa fahimtarsu. Malik ya ce kaza, watakila ilimin, tunda Annabi ya yarda cewar in malami mai ilimi ya karanta Ƙur'ani, ko abin da yake na fahimta bai zo mashi ba, ko kuma bai gane abin da ake nufi ba, maimakon ya ce ba abin a Ƙur'ani, sai ya ce ban gane ba ne. Sai zai faɗa ma kanshi ban gane ba. In ya karanta hadisai, ai hadisan dubbanni ne. Akwai malamai da suka mutu ba su ma san wasu hadisan ba. Ko mu ma za mu mutu ba mu san wasu ba. To in ka karanta a hadisi baka gane ba ko baka gani ba, to ai Annabi ya ce kana iya, saboda iliminka, kana iya exertion, wato kana iya zurfin tunani ga fahimtarka, sai ka ƙirƙiri wani al'amari. Wannan shine ijima. Ka gani ko? To malam in yayi ijima, ba lalle ne ka yarda da shi ba don kana wani malami, saboda kai ma fahimtar ka ga wannan al'amari daban ne. Amma ba faɗa aka ce ku yi ba. Su malam kamar baban Abdul Jabbar da su Shehu Mahmudu Gumi da su Ɗahiru Bauchi da su Sharif Saleh da su wannan malamin Kano, na manta da sunan shi, su Shehu Salga, suna da bambancin ra'ayi, amma baya hana su haɗuwa, baya hana su su zauna tare, baya hana su cin abinci tare, baya hana su su ce ɗayansu ya ja sallah. Kuma in suka zo suna tattauna al'amura ne na ilimi, kuma ba sa yarda kowa zai tashi ne ya koma da abin da yake fahimta shi. Sun taɓa kai wani kotu?
Babu.
Ba kotu. To amma malaman yanzu za ka ga tsakaninsu na ra'ayin musulunci, sai kawai ka ji wani wai ya kai wani kotu. To don me? To shi kotun kuma ai bai da dama ya yi irin waɗannan shari'u a zahiri. Babu, kamar yadda na maka bayani da farko, tsarin shi daban ne. Mu muna ganin kamar wai don an ce musu shari'a courts, ba haka yake ba. A zahiri ba shari'a courts ba ne. Eh, a zahiri ba haka suke ba. Suna ne kawai aka ƙaƙaba masu na siyasa. Amma shari'a courts ɗin ba shi wannan irin kotunan mu na Najeriya ba su ne shari'a courts ba. Tunda ai kaga shari'a courts a musulunci akwai Islamic law procedure wanda aka zakulo daga Qur'ani, akwai waɗanda aka zakulo daga hadisai. Ai su ne za a yi amfani da su in za a yi shari'a court, ba wai abin da wani ya kawo daga Ingila ba, a ce kuma shi yana sama da Qur'ani, yana sama da hadisi, kuma alƙali ya bi. Kaga ba haka bane. Ka gani, a wurin wasu waɗanda suke da tsantsan ra'ayin addini, su a wajensu wallahi za su ga kamar ma kafurci muke da muke ce ma waɗannan shari'a court. Kuma in suka faɗi haka, ra'ayinsu ne. Saboda yanzu kamar ka ɗauko mutumin Saudi Arabia, sai ka kawo shi shari'a court ɗinmu, sai ya kalli abubuwan da ake yi, to ya zai iya yarda wannan shari'a court?
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. To bambance-bambancen ra'ayi kar ya sa malamai kullum wai su yi tunanin wai abin da zai solving problem na bambance-bambance wai kotu ne. Kotu ba za su iya solving wannan problem ba. Abin da malamai ya yi, su riƙa girmama juna, su yarda cewa wani yana da ilimi amma ga fahimtarsa. Ka yi ƙoƙarin ka ganar da shi, in ya ƙi, ka bar shi da fahimtarsa. Ka yi nasiha, ku riƙa nasiha ma juna. Mun taɓa misalin Mahmud Gumi a nan. Nasiru Kabara ya taso daga Kano zai zo Kaduna wata hidima. A Rigacikun Mahmudu Gumi ya jira shi.
Ya jira.
Kaga ba ma telefon a lokaci.
Babu.
A baka san ko awa nawa yayi ba ko?
Ban sani ba.
Yawwa. Kuma ai shi ma da ya tashi ya bar gidan shi zai je Rigacikun, ya san irin jiran da zai yi. Ai sai ya ga motansu.
Gaskiya. Subhanallah.
Ya tsaya ya jira shi. Ba ra'ayinsu ɗaya ne?
A'a.
Ba ra'ayinsu ba ɗaya ba ne.
Ya jira shi. Malam na zuwa ya tsaya suka gaisa. Inda ya je gidan Mahmudu Gumi, nan ya ci abinci, bai ma je masaukin shi ba. Gidan Mahmudu Gumi ya je, kuma sun kai wani lokaci suna magana akan musulunci. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ba lallai ba ne sun yarda da juna ga abubuwan da suka tattauna. Ka gani ko? Da zai koma, sai da Mahmudu Gumi ya raka shi zuwa wannan inda ya jira shi, ya kawo kyauta ya bashi, ya girmama shi. Kaga malamai haka suke abubuwansu.
Gaskiya.
Amma yanzu akwai malamanmu da suke zagin juna ma sun ƙi su haɗu. Ba za su ma kuma yarda su haɗu ba.
Ya hayyu ya.
In wani ya ga wani ko a mota ne, ba zai ɗaga mashi hannu ba. Kuma wai haka musulunci ake son ya rinjayi a sauran aƙidu? Ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga albarkar mu ta ragu.
La ilaha illallah.
Musulunci yanzu kamar mutane suna son su mai da musulunci kamar ba shine dawwamammen haske ba wanda Allah ya kaddara. Musulunci shi zai rinjaye duniya. Kuma musulunci, wallahi wallahi, sai dai mutum bai fahimta ba, amma in Allah ya baka hasken fahimta, wallahi ka san cewar musulunci dai shine daidai. Saboda ko a tunanin ɗan adam, common sense, in ka kalli addinin da idanun rahama, ka san shine daidai.
Gaskiya.
Ba abin da ya ɓace a musulunci na tambaya duniya da lahira. Ba tambayar da za ka yi sai dai ka ce iliminka bai kai ba, shikenan kawai. Akwai waɗanda ba musulmi ba sun yi rubutu mai zurfi akan musulunci. Wani ya karanta astronomy, ilimin tauraro. Da ya zo ya karanta wani verse a Ƙur'ani, ya ga yadda Allah ke magana akan taurari. Tun da shi ya karanta ya haura can ɗin, sai ya ce, "Ah, to ai an ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta wannan takardar." Ya ce ba haka ba ne, bai da wannan ilimin da zai san waɗannan abubuwa. Dole akwai wanda ya abin ba shi ba ne.
La hawla wala.
Akwai waɗanda suke da ilimin sanin ruwa, teku. Teku, wallahi don karatunsu da abin da suka zo suka tsinto daga Ƙur'ani ya sa suka musulunta. Duk fannin ilimi da ka sani, akwai waɗanda suka yi zurfin ilimi a Europe, waɗanda kawai wani abu ya zo musu na ɗan haske suka musulunta. Akwai description ɗin da Allah ya na teku, in teku ya yi fushi. Description ɗin da Allah ya wanda yake a ƙarshe yana cewa in Allah ya tseratar da mutane, maimakon su yi yabo ga Allah, sai su yaba ma wanda ya kai su daga cikin jirgi. Ko Annabi Muhammadu ya taɓa hawan kwale-kwale? Eh, sahabbansa ba in ba waɗanda suka zo lokacin Sayyidina Umar ba, duk sahabban da suka rayu da Abubakar lokacin kamin Abubakar ya yi wafatinsa sun san kwale-kwale? Shi kuma Ƙur'ani ya yi magana akan teku. To wani da ya karanta sai ya ce wallahi wallahi wallahi, ya ce irin wannan description na tempest da ke teku, ba wanda zai san wannan sai supernatural being. Shi kuma lokacin bai ma yarda da Allah ba. Ya ce na yarda da Allah kuma na yarda da musulunci.
Alhamdulillah.
Don haka malamanmu su san darajar da Allah ya mana, su kuma suna da ɗaukaka fiye da mu, saboda su Allah ya ba ilimi. Kuma sun san cewar, wallahi sun sani ba kotu ne za ta solving musu problem ba. Su da kansu su girmama juna kuma a riƙa tuntuɓa. Ba maƙiyi a cikinsu na ɗan uwansa. Don kana ɗarika na Tijjaniya ko ɗarikar Ƙadiriya, wannan yana Izalatul Bid'a, wancan yana Shi'a, wancan yana Ahmadiyya, me zai haɗa ku, hana ku haɗuwa? Bayan an ce kuna iya haɗuwa ma da waɗanda ba musulmi ba ku tattauna da su, to ina ga wanda ya ce ni musulmi ne? To kaga malamanmu ya kamata su rage batun nan na kotu. Don yanzu ba abin na ƙaruwa ne, malam. Sai ka ga malamai sun yi magana a social media, sai ka gobe ka ji wani ya kai shi kotu akan abin da yake za su iya tattauna. Iyaka fa ka ce ma mutum ne, wai kai me malam, ina son mu yi magana da kai, ina kake? Zan zo Yola. Tunda ai malamai na tashi daga wuri mai nisa su je neman ilimi.
Zan je Yola, zan je in ganka. Akwai karatun da kai ban fahimce shi ba, ni kuma ga fahimta ta. Ba ma wanda zai sani. In ya rinjaye ka, ba matsala, ka yarda da abin da ya ce. Tunda ai dama Musulunci haske ne. Musulunci haske ne, ba kowa ya san komai ba. Yanzu ni in wani ilimi ya zo mani, ya zan ki in yi ta baba? Ba dalili. Ka gani? Don haka kar a rage girman kai, kuma a yarda cewar ci gaban Musulunci, malamanmu sai sun haɗa kai, sun tattauna, sun girmama juna. Wannan ne zai kawo fahimta tsakaninsu. Amma a zahiri, wallahi ka gani ina zuwa kotun nan. Na kai shekaru kamar 28 ina tsalle-tsalle a kotunan Najeriya. Wallahi in shawara ce na ba su shawara, kotu ba za ta taɓa solving problem ɗinsu ba. In dai wannan matsala ne na Musulunci, ko aƙida ko ra'ayi ko menene, ba haka ba ne.
Alhamdulillah, Allah ya saka alheri.